Ji muka ji kiɗif, ba fim, ba waƙa, ba social media, ba komai. To shine mutane suka ce, tambaya ce suka turo mu, suka ce in tambaye ki cewa me ya faru? Aure kika yi? Ajiye sana'a kika yi? A'a ɗan
Bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga baki, maza buɗe baki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na san mutane da yawa sun san wannan fuskar da dai irin an ɗan daɗe an dai ana ta cewa za a kawo ta. Me kike wani irin
A wai su je su tuna na dawo.
Okay, you are back.
And Thank you.
Okay, you are welcome. Sunana Abdullahi Sharif wanda aka fi sani da Abdul. Ko za mu san cikakken sunanki?
To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, sunana Bilkisu Wada Shema, amma an fi sani na da B Shema, jaruma a masana'antar fim Kano.
Shirya fina-finan Hausa ko?
Wannan haka yake. To kun ji ya ƙara samu kuwa.
Eh, dama ai ni ma a cikin san fan ɗinki ne. Since before now. Me yasa ake kiran ki da B Shema? Tambaya ta ta farko kenan. Kin san za ki ɗan ba B Shema. Me yasa ake kiran ki da B Shema?
Abin da yasa ake kira na da B Shema, Shema sunan family name ɗina ne. Ka gane? Shi kuma B ɗin da ake nufi Bilkisu. To Shema kuma family name ɗina ne, shi sa ake kira na Bilkisu Shema.
Na gane. To ina so ki ɗan bani ɗan takaitaccen tarihin ki. An haife ki a Lakwaja ko ba? Okay, ba nan ba ne ba, sorry. So za ki bani Na sani, kin san da yawa sai ki ji wani ya ce "Eh, ina Lakwaja."
Me ya haɗa da Lakwaja? Kaman kai kenan, maybe daga Lakwaja ka zo ko?
Daga Port Harcourt ne. Ta fara zuba.
To kamar yadda kuka sani, Kake buƙata kaɗan ko da yawa?
Ɗan takaitaccen tarihin ki. Eh. Ba da yawa mana, amma zai inda akwai space a wannan ɗin ai.
A kan haka da kai, Abdul. Masu kallo, kamar yadda kuka sani dai, sunana Bilkisu Shema, ni asalin 'yar Katsina ce. Back and front. I mean, mamana
Can ƙauyen Katsina. Katsina State.
Za a fidda ka, Abdul. Ni 'yar Katsina ce, haifaffiyar Dutsen Ma. A can na tashi na yi primary school ɗina ne, secondary school ɗina, na zo na fara diploma computer. So shi wannan shine takaitaccen tarihi. Ba zan wani baka da yawa ba, Abdul.
Me yasa baki wanda yawa?
A'a. Ce ina jin.
A ai tambaye.
Ina fatan 'yan kallo ai sun gane sun kuma ji me na faɗa. Duk wanda ya sani ya san baka Katsina ce.
Dutsen Dutsen Ma ba local government ba ne ba na Katsina?
Eh, amma ai the under Katsina State.
A'a, to nace local government na Katsina, abin fa da nake faɗa kenan. Ba fa cewa ne ba Katsina ce ba, cewa ne Jigawa bace ba ko Kano.
Haka ne, haka dai. Abdul ya wuce.
To me kike wani zancen kin fara ɗan jin tsorata ne?
Ya ni kai kaga alamun tsoro tattare da ni?
Okay. Wallahi irin ku nake so, ina son wannan confidence ɗin naku.
Yes.
Yawwa, a da kina cikin manyan jarumai wanda ake fafatawa da su. Wanda ake in ana lissafa jarumai za a ce har da Bilkisu. Na ce miki ni fan ɗinki ne, yau kike da kin gani? So kuma daga baya sai na ji muka ji kiɗif, ba fim, ba waƙa, ba social media, ba komai. To shine mutane suka ce, tambaya ce suka turo mu, suka ce in tambaye ki cewa me ya faru? Aure kika yi? Ajiye sana'a kika yi? A'a ɗan kin gane ai.
Ko na ɓata ne?
Ko kawai kin ce kawai ai shine ajiye sana'ar kika ce bari ki zauna kin huta.
To, kamar yadda ka ce, a da ina cikin jaruman da ake fafatawa da su, kuma sai aka ji ni na ɗauke, even social media ma ba a gani.
Kamar ɗauke wutan NEPA.
Eh, to ai in an ɗauke ana dawowa da ita.
Eh to amma eh mana ana dawowa ne.
To ni ma na dawo ai.
To ai gashi kin dawo mana ya tunda muka ganki man kin dawo, because ina son tambaye ki, tambayar da nake miki shine me ya faru?
Na dawo. Abin da ya faru, ka san ita yadda rayuwa take da yau da kullum. Ba kamar ita yadda harkar fim take a industry. Already dai kana ciki, ka san komai.
A ban ciki zan shiga.
Wanda ya san Abdul ya san yana ciki. Sabon waƙan kana nan na trending fa. Aha.
Ya ɗare ramin ita.
A'a, na manta. Na manta.
To mu je.
Irin yanayin rayuwa da kuma ka san abubuwa masu yi ma jama'a yawa, amma dai ba shi ba ne ba. Kawai dai yanayi ne, ba kuma wai na daina fim ɗin gaba ɗaya ba ne ba, kusan in ce Duk wani ɗan masana'antar fim wanda yake fim dole ne zai ɗan buƙaci wani hutu, ka gane?
Kin je hutu kenan.
Eh. Na je hutu amma na dawo.
Yanzu kin dawo.
Yanzu na
Yanzu wanda suke da ɗan script a ajiye, wanda suke ganin kin dace da role ɗin ku a sai.
Eh, a kira ni, Bi Shema ta dawo.
Bi Shema ta dawo. Okay.
Wannan haka yake.
Akwai fim ɗina ni ma.
Amma ba wani abin da ya faru wallahi.
Ba wani abu.
Ba wani abin da ya faru. Saboda ina samun tambaya da yawa wurin masoya na haka. Ana tambaya na, wasu ma suna cewa an kore ni ne fim, ka gane? Wasu su ce kaza, wasu su ce kaza. Tunda nake a masana'antar fim, ni ba a taɓa korata ba. Ni ba abin da aka taɓa yi min, kawai dai ni on my own na ɗan yi focusing wani abu ne, shi yasa kuma yanzu da na je na gama na dawo.
Ko dai business kika je kika tara kuɗi kika dawo. Kin san kuna disappearing kawai ku je ku samu wasu daloli sai ku nuna ai
Ai ka san ba a ma abu ɗaya focusing.
Ya, ana yi mana.
Duk abin da za ka yi a rayuwa ya zama na kana da second option.
Okay. To bari mu dawo, tunda yanzu kin dawo cikin, yanzu kina cikin yan Kannywood. Ya aka yi kika tsinci kanki a Kannywood?
Long story.
Ya. Dan ba ni, na san ba za ki manta ba dole.
Ba zan manta ba.
To.
So bari in baka in brief. Ni da ka gani Bilkisu, already na gaya ma ni yar Katsina ce. Na yi primary school, na yi secondary school ina duk a Katsina. Yauwa, kuma da na tashi secondary school, boarding school ne. Kuma da ne boarding school ɗin akwai wani drama da ake yi a makaranta, irin Hausa club. So a secondary school na yi Hausa club, na zo na yi ƙwarya leader, don har kiɗan nan da bokiti wanda ake a makaranta.
Irin wannan da Ladi mai kiɗan ƙwaryar nan take. Allah ka ba mu nerori ari.
Eh, haka ne. Irin kiɗan da 'yan makaranta. So kuma gaskiya dama ina da interest akan harkar entertainment. Saboda dan kowa ma ya zata cewa idan har na gama secondary school na, maybe ma mawaƙiya zan zama.
Zaki,
Eh. To sai kuma na juya akalata ta koma wurin acting because abin da nake so ne. To na yi ƙwarya leader a secondary school ɗina, na yi zabaya, kuma ina da interest a harkar fim, kuma na shigo fim ya karɓe ni hannu biyu.
To bayan kin shiga fim, akwai wani ƙalubale da kika samu daga irin family?
Sosai.
Kamar me da me?
Kusan in ce maka ita rayuwa gaba ɗaya dole sai ka samu ƙalubale.
Akwai ƙalubale. Eh, haka ne. Ai kin san akwai
Kowane amma zai zo kowane da irin yadda yake so.
Kowa haka ne, haka ne.
So
Wani sai ba wani ma za ka iya samun dama kai wani abu.
To ai sai wani ya rasa wani yake samu.
Haka ne. An dai ɗan samu ƙalubale.
Ɗaya kuma baya tafiya sai tare da ɗaya.
An samu ƙalubale, maybe an ɗan taɓa ma dukanki. Ba da A ke na ki ce baki da kuma an ce wannan ba za ki fim ba ko kaza da kaza ko kaza da kaza irin.
Sosai. Wallahi kaman kana wajen.
Na sani dole hakan tana yin faruwa, musamman ku mata. So a matsayin ki na wacce ke da experience a Kannywood, wanne irin me za ki iya cewa irin mutane ko kuma wayanda suke kallon 'yan Kannywood, musamman mata, suke musu wani kallo wanda za a ce ba mai kyau ba, wani irin bayani za ki yi musu? Kin fahimce ni ko in ƙara miki dalla dalla?
To ni da nake Bakatsina, Abdul Gaya.
To,
Na fi ka jin Hausa fa.
Okay.
A'a.
Eh, wannan kasan.
To na fi ka jin Hausa saboda ni duk wanda ya san Katsina ya san suna.
Shi yasa ma na ganki a Katsina ko? Eh, haka ne.
Abdul Gaya ka tana.
Na Eh.
To a gaskiya na ji daɗin tambayar da kai min.
Okay. Haka nake so ki ta jin daɗi.
Na ji daɗi. Kuma ina da amsar da zan baka daidai da abin da ka tambaye ni.
Masha Allah.
To akwai abin da nake son in nuna wa mutanenmu, musamman Hausawa, musulmai 'yan uwana. An ce falyaqul khairun aw liyasmut. Mu mata da kuka gani, ka san mu mata iyaye ne.
Haka yake.
Yawwa, kuma duk wanda kaga ta shigo fim ba wai bata da gata ba ne ba. Jiya dai like akwai wanda rashin gatan ne yake sa suke shigowa fim. Ka gane?
Haka ne.
To ba wai baka da gata ba ne ba ko menene, ka san akwai duk abin da ka sa ma ranka za ka yi, abin da kake son Za ka yi.
Ambition ɗinka a cikin zuciya.
Shi yasa Turawa suka fi mu. In suka sa ma ransu in sun girma ga abin da za su zama, to definitely za su mai da hankali akan su ga sun yi achieving.
Za a ba su gudunmawa tun daga family su, tun daga iyaye dai.
Eh, za a ba su gudunmawa. So ina ƙara kiran mutane Hausawa, 'yan uwanmu da masu kallon fina-finanmu da dan Allah dan Annabi su riƙa mana fatan alkhairi. Saboda idan sun mana fatan sharri fa, mu da ake cewa 'yan fim 'yan iska ne, 'yan kaza ne, su wanda suka ce 'yan iska ne, su menene su?
An ce ba ɗan iska ɗaya.
Ba ɗan iska ɗaya. Kuma shi iska ma bai da ɗa. Ko an ka taɓa jin iska na da ɗa?
A haka ne, ba
To kawai dai a riƙa yi mana fatan alkhairi dan Allah dan Annabi, because abin da yasa dole ma irin masu yi mamu wani fata ko masu tunanin yan fim kaza, yan fim kaza.
Masu yi mama
Eh, duk wata sana'a da ka sani a duniya akwai good side,
Akwai bad side.
Akwai bad side. Ka gane?
Haka ne.
So shine akwai waɗanda za su shigo, ko kuma in ce da akwai wasu 'yan kaɗan da za su shigo masana'antai, ba za su yi focusin abin da ya kawo su ba, abin da za su Yau wato Irin su ne suke ɓata mana suna, suke ja ana mana kuɗin goro gaba ɗaya.
Kawai sun zo su leƙen asiri ma wanda suke zama leƙen asiri. Haka ne.
Amma ba haka muke ba. Saboda akwai mutane da ne mu'amala da su da dama, ko kuma in ce maka har gobe Eh, duk wanda ka san yayi close da ni, ya matso jikina, sai ya ce dan Allah in yafe mashi.
Kike mu'amala da su.
Sai in ce me ya faru? Sai ya ce a ai da ina miki kallon kaza, ina miki kallon kaza, yanzu da ne rayuwa da ke sai na gane wace ce ke, wai wai dan Allah ki haƙuri, dama an ce
To duk wanda dai san ya faɗa dai kina lissafa su. Suna da yawa.
A'a.
Har da na gefe gefe na.
Kai ne ciki ai. Kai ne na farko.
Kake sani.
A duk kai
Kake sani. Okay to. Ai ba mu fara ba fa. Kar ki tunanin mun fara. Waye uban gidanki a Kano?
Uban gidana. Uban gidana. To Abdul Gaya, ai ka san uban gidana ko?
Kamar ya? To shikenan. Abdul ya san uban gidanki, ni na san uban gidanki, to kuma wayanda kuma za a sa bidiyon su kuma ta za su gane cewa.
Okay, to su zan gaya ma ba kai ba?
Eh, ai ni mai wakiltar jama'a ne ai.
Gaskiya ne. To masu kallo. Ban da wani ubangida da ya wuce Alulu. Duk wanda ke Kano ya san.
To ai yalla baban mu ne ai.
Saboda ta hannun sa da To ai shi baban kowa ne, amma dai eh, ana maka magana ta 'yan kamfani.
Eh, FKD Production.
Ana maka magana ta family, no agola inside.
Magina alaƙa, magina alaƙar gaske, makulla alaƙa.
Labai, kaga abin da take mun ko labai alakan nan sai da na ce a wannan tuntuni da yanzu ina gurin nan da ina cin alakan nan da tuni wannan gayar ba da ce ma abin da ta tafi ma sai in ta dawo ma muka zauna da kai.
Ba komai. Ba komai.
Yalla bai.
Ina daina. Issues ɗin na family ne.
Ba
No agola inside.
Na ji magana gaskiya.
Ko FKD kake?
FKD ne ke magana.
A ni wallahi ban san ka FKD ba.
Dan baki ga wannan hotunan na da ki so zaki gansu a wannan guraren.
A To ai magana ce ta
Zaki gansu, kake damu. Kake damu. Ni da nake da uwa a gindin murhu. Ni da nake da Oga Khalido.
Khalido Allah.
Ni da nake da oga.
Mutumin arziki.
A'a, ni da nake da shi ko zaki ja?
A'a, ba zan ja ba, amma dai.
Zaki ja?
To yanzu dai kawai mai sulhu mana. Sai a samu a raba ka FKD.
Gama ya misulu ni ai ni ba ta ɓangaren ki nake.
A'a, mi sulhu tsakanina ne da kai wannan. Ni ko Khalido ba zan gaya ba.
Kamar yau ai ba ta ɓangaren ki nake ba.
To shi
Ki zaman ki ke da kika tafi ma hutu?
To ai ni FKD da kake.
Ke me? Eh, to zakadiyar FKD.
A'a.
A'a.
Ba ta zakadiya, a'a.
To ai shi ne abin.
Ni queen ce.
Queen
Ai queen ce.
Ta FKD ɗin?
Sosai.
Ba matsala. Suna nan dai suna jinki kuya kuya kuyan. Suna nan kuya kuyan.
Har da kuya kuya.
Kuya kuyan suna nan suna jinki.
To daɗin abin ai duniya ta sani, kuma duk wanda ya sani ya san ina FKD. Duk wanda ya sani ya san cewa cibiya ta FKD. Ina jin ka.
To yayi. Mu kuma a yaye muka zo.
Eh wallahi. Ni kai ina ma na san inda kake. Allah kaɗai ya sani.
Ai ni dan kowa ne. Dan kowa ne.
Ka zama agola kenan.
Wa ga miki agola?
Ah, ka zama agola.
Naki na irin mutumin na wanda Na a to ina FKD ɗin.
A to ka samu standard. A ka samu standard guda ɗaya. To shi kenan. Zan ga Khalidu, za mu zauna. In ya yarda za a maka rijista.
Rijista ta yaushe kuma?
Eh mana,
Tun yaushe? Tun kan ki dawo.
Wato
Ok, dan ba su fito ba? To bara fina-finan su to bara ki fara ganin mu a Ali Nuhu TV, kar ki damu, kar ki damu, kwantar da hankalinki.
Shi kenan, ina ina saurari kuma ina duba.
Daji. To. Tambaya na na gaba. Wani shawara zaki ba mata wanda suke da sha'awar shigowa Kannywood? Kin san dole kin sani kafin na sani kin sani.
Definitely.
Yanzu mu da muke harka, muke cikin Kano, muke dan harka da yan Kano, dole zaki ga suna ta kaza da kaza, irin wai kaza da kaza. To ni dai ban taɓa cewa Ehen.
Kaza da kaza kamar me?
Ai ni dama fefe ne muna buge ta. Za ki ga mata sun zo su ce maka, magana nake akan mata, ba wai na ce maza ba, wai na ce iya mata ba, mazan ma akwai, amma magana muke akan mace because ke mace ce.
Gaskiya ne.
Yauwa, akwai matan da yawa da ake suna ce mai ya za su shiga fim, me kaza da kaza, suna so shiga fim suna jin tsoro kaza, irin kin gani, something like that, irin wannan abubuwa. Ko ta ce da Allah tana so ta shiga fim. To kin ga dai ni ba director ba ne kuma ba producer ba ne ba.
Kuma ni ba crew ba ne ba, kayan banza. So wane shawara zaki ba su? A ai sunan su ne, in case su ce haka.
To.
Kin san an zo tara wurin, in an zo an sa fim wurin da ake zaka ji ana cewa a cameraman, light, zaki ga yan kallo tarewa suke, ba san ma waye ba. Sai dai kin ga shi sa daraktoci suka fara waye da sun gama an zo wurin cliffhanger, sai ki an ce director waye kaza. By Aminu Saira, by Ali Nuhu, suna sa sunan saboda a gane su ne.
Sosai.
To amma su wannan yan da za su cameraman, lightina, continuity, zaki ga duk tarewa yan kallo suke, ba sani ba. Yanzu da ake tara Kayan banza.
Shine dai yasa suka zama kayan banza. Na gane zancen ka. So abin da zan ba wa 'yan uwana mata shawara da kuma zan ƙara jawo hankalinsu wurin wasu abubuwa. Duk da dai kowa da kake gani, mata yanzu 'yan industry da suke shigowa fim, kowace akwai abin da ke kawo ta, shine problem ɗin. Ka gane?
Haka ne.
Akwai wanda fim ya kawo su, akwai wa'anda waƙa suka zo yi, akwai wanda kallo ma suka zo yi, kamar kai a da. Na ga baka daɗe da fara fim ba. Kana ji na?
Ko kaka. Ina jin ki, kaka.
Yawwa, abin da nake ba mata shawara.
Kuma na zo nke tare da ke.
'yan fim. Ba komai. Ka faɗa mu ma ɗaya ai. Ko? Ba wannan wai. Kana ji na? Yawwa, ina kira ga mata 'yan fim, dan Allah da Annabi su ci gaba da kare mana mutunci, su tsare mana mutunci. Saboda wanda fa kake ganin suna yin wasu abubuwa ake ana musu jam'i na 'yan fim, wallahi tallahi da ka bibiya zaka ga ba wasu standard 'yan fim ba ne ba.
Haka ne gaskiya, yan dai wanda dai za a je ana ɗan rarraba su.
Yawwa, ina kuma ba su shawara, duk wata mace da ta shigo industry to ta focusin abin da ya kawo ta.
Kafin ko kin gama? To ci gaba a ƙarasa.
Yawwa. Shawara ne ai, kace wani shawara zan ba su? Eh, abin da kika zo yi, idan fim kika zo yi ki tsaya ki fim, in waƙa kika zo ki tsaya ki. Shine abin da zan gaya, zan ba wa matan fim shawara, kuma su san me suke yi. Duk da dai yanzu ba sai ka zaunar da mutum ba ka ce mishi ga abin da ya kamata, ga rayuwar da ya kamata yi, ka yi mu'amala da mutane, a karye kaza, kai kaza. An waye, komai yanzu a buɗe yake. In kin shigo fim, ki focusin abin da kika zo yi a fim, kuma ki sa ma ranki zaki samu. Ka san ita rayuwa, duk yadda kika ɗauki abu a ranki haka zai zo maki.
Confirm, confirm.
Either bad ne ko good, haka zai zo maki.
Sure, haka. Yauwa. Mun gode, sun gode kai, sorry, dan ba mu zaki wa godiya ba. Kin taɓa soyayya da ɗan Kannywood? An zo gurin. A shiga tunani.
Me?
Kamar ya? Wani director, producer, Jarumi, duk baki soyayya da ɗan Kannywood?
Jarumi. Ba wanda zai soyayya da shi.
Me yasa? Me yasa baki soyayya da ɗan Kannywood ba? Sai dai na waje.
Abin da yasa ban soyayya da ɗan Kannywood?
Me illar su?
A'a, ni ba na ce maka suna da illa ba, kawai dai ka san kowace da irin namijin da take so da namijin da za ta iya mu'amala da shi.
To duk baki gani ba a ciki ne?
Kawai dai abin da ya kawo ni nake yi, ba wai dan kuma bani da wanda suke so.
To ai ko a makaranta kadda ake koyarwa ake karatu inda za a je a gama, ai abin da ya kawo kake kuma sai ka ɗan haɗu da wani wanda kuka daidaita.
Eh.
Ba a samu an
Ca za ka yi kamar dai kai yanzu.
Eh, ya zo na haka kuma.
Yawa na.
Wannan ai magana muke yi taki.
Eh, to ai na kai ma kana cikin system ɗin, ni da kai ai it's all the same thing.
Eh, A'a. Ai No, ba wannan magana ake ba.
All na wiwi. Eh.
Ba na so mu ringa magana kina waskewa.
Ba wani wasu.
Ba a zo kan magana ta ba. Yanzu magana bishe ma ake.
To, ina jin.
A cikin Kano baki soya da ɗan Kano ba?
Ban soya da ɗan Kano ba, amma ina da tarin masoya. Mazan 'yan fim kuma ina alfahari da su.
Na gani. Kafin ki fara fim, akwai wata jaruma wacce take burge ki?
Akwai gaskiya.
Kamar su wa da wa?
Jamila na.
Tana acting ɗinta yana burge ki. Sai wa kuma?
Sai kuma baban mu Ali.
Ai mata na ce ni, ban ce maza ba. Shi ai yalla bai shi kina ji na kamar aka ce Mata irin ai jaruma na ce miki.
Eh, to ai idan ka ce wa ya burge ni, mata ko maza? In ka ce to ai jaruma.
Jamila na Gudu tana burge ki, Ali Nuhu yana
Jamila na Gudu saboda eh, ka san ita Jamila kamar irin muna family friends ne da ita sosai da baka tunani, ka gane? Suna da good relation da wata kakata. So duk kuma wanda ya san Jamila na Gudu a Kano ya san cewa jaruma ce.
Haka ne.
Ka gane me nake nufi?
Haka ne.
So idan har kana da interest na film, acting na burge ka, to definitely sai Jamila ta burge ka.
Haka ne, gaskiya. Ta iya acting.
Ka gane, ta iya acting ai kowa in dai za a yi maganar gaske, duniya ma ta san wannan.
Akwai a rayuwarki da kika yi a cikin industry, daga fara industry zuwa yanzu, akwai wani abu wanda aka yi miki wanda ba kya iya manta da shi na ɓacin rai?
Sosai.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata. Wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2. Duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Nijar a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Nijar a garin Difa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allah.
Sosai.
Kamar me da me?
Sosai. Irin yadda mutane suke judging ɗina wrong.
Kamar me kenan? Me abin da aka fi zagin ki da shi?
A ɗauko abin da ba na yi, ban da alaƙa da shi, a ɗora
Kamar me kenan?
In aka ce maka za a ɗauko abin da baka yi ba, kaga wani laifi ne ko wani ɓata suna, ka gane? Kowane Bahaushe da 'yan kallo sun san me nake nufi da ɓata suna. Shi ɓata suna ko ta yaya za a iya yi maka shi.
A ce miki halinki ne kina aikata.
Eh, ko halinki bai da kyau, ko kin cika wulakanci, ko kuma kina kaza ko kina kaza, abin da ba kya yi a ce kina yi. To shi ne abin da ni ba zan taɓa mantawa a rayuwata ba.
Ba ki yafe ba? A dai bar kaza cikin gashinta. To shikenan, na ga kin fara shiga mood ɗin ɓacin rai. To wani abu kuma aka yi miki?
A'a, ba wani mood ɗin ɓacin rai. Ai Dole dole, ka gane, tambaya na kai.
Wanne abu kuma?
Menene aka yi a cikin Kannywood da yake ɓata min rai?
Ya ɓata miki rai?
To baka da abin da ya ɓata min rai irin yadda mutane suke misjudging ɗina. Yadda ake ɗauko laifin wasu a ɗora a kaina.
Kina ba abin yana hurting ɗinki
Abin yana hurting ɗina sosai, saboda duk wanda ya min wannan kuma in bani da mu'amala da shi, ya zamanta mun zo mun yi mu'amala, wallahi zaka ji yana ce ma dan Allah in yi haƙuri, da ga kaza da yake cewa ko kuma kaza da yake an ce.
Sai ya zo ya ta baki Ni dai ban taɓa ba. Ballantana in baki haƙuri. Ba ruwana.
Amma ka taɓa ba za ka faɗa ba.
A'a. So to kuma wanne abu aka yi miki a Kannywood wanda ba za ki manta da shi ba na farin ciki? Kada ki magana kuɗin nan da na tura miki. Ba na so.
Emeka, sorry o.
Nan na bar wa Allah.
Sorry.
Dan Allah ne.
To shi ke na ji tunda ka ce ban da kuɗin da ka tura mu, su a aje su gefe.
Eh.
Gaskiya abin da aka yi min cikin Kannywood ko ake min ma ina jin daɗi.
Kamar me?
Kamar yadda kaga na daɗe ban fim ba.
Haka ne.
Don wasu mutane ma suna tunanin ko kora ta aka yi ko wani abu, irin dai something happen.
Ko kin daina ne ko ma an ce kin ko eh.
To abin da aka yi min, ko in ce ake min, yake min daɗi. Abdul, ga yau ya zama cewa ba na fim na ɗau wasu shekaru ma ban fita na yi shooting ba. Amma kullum in dai zan yi, in Allah zai tashe mu gari ya waye, sai ka samu producer, jarumi ne, crew ne, wanda ya tuna da ni.
Gaskiya ne.
Kusan in ce ma ina ɗaya daga cikin macen da ba fim take ba, amma me ina samun wani support, wani support, ka gane, da ko ba na wurin da ake yi da ni, ka gane?
Kina Na gane.
Irin yanzu ai na daɗe ban yi fim ba.
Haka ne.
Yawa, to da ake ɗauko ni a zo a
Ma na ganki ai a sanda. Ya ma sunan ki a sanda ma? Cinyere ne ko Chukwuemeka ko?
Janifa.
Jenifa.
Jenifa, sunana Jenifa Sanda. So gaskiya abin da ake man musamman, ka gane, da muka ɗauko irin su Khalidu, to sai dai godiya tsakanina da su.
Haka ne. Okay.
To, mun gama da babin tambayoyi, za mu shiga babin zaɓuna. Yawwa, yanzu za a yi zaɓe-zaɓe. A cikin mutum biyu ki zaɓi ɗaya.
Sai dai da kai nake. Faɗi.
Allah?
A.
Cikin mutum biyu ki zaɓi ɗaya. Kai, duk wanda na haɗa da Yallaɓai ba ki. Dole sai kin zaɓe shi. Duk wanda na haɗa da Yallaɓai dole sai kin zaɓe shi. Ok, mu bar Yallaɓai. Tsakanin Khalido da Daddy Hikima. Zaɓi mutum ɗaya.
Dukansu mutane.
Eh?
Ina alfahari da su, ina kuma ji da su.
Eh? Dukansu mutanen ki ne ya?
Sai. Ina alfahari
Dama ai mutanen da zan ɗauko shikenan, sai in ɗauko wani wanda yake bakin tsakanin Khalido da Daddy Hikima.
A'a, Khalido Daddy Hikima mana.
Cikin su zaɓi ɗaya. To, a cikin su zaɓi mutum ɗaya.
Daddy Khalido.
Tsakanin Khalido da Daddy Hikima ki zaɓi ɗaya.
Khalido. Sai na ce maka Daddy Khalido, Khalido Daddy. Ai haka suke tafiya da.
Bayan da suke tafiya da.
Wallahi iko.
Shi Khalido producer ne, jari ya Daddy kuma acting yake yi. Duk da shi ma yana producer, amma shi Khalido baya. Tsakanin Khalido da Daddy Hikima.
Kowane gaba ɗayan su wanda ka faɗa, da Daddy da Khalido, ina respecting ɗinsu a lot. Ka gane?
Dama ai Eh, to zaɓi mutum ɗaya.
Mutane na ne. Ka gane?
Ɗaya za ki zaɓa.
Kuma kowa ina alfahari da
Ba wai in kin zaɓi ɗayan wai kin zaɓi ɗayan wai kina nufin wai ɗayan kawai dai zaɓi mutum ɗaya.
Ce maka Daddy Khalido.
Zaɓi mutum ɗaya.
Daddy Khalido.
Daddy Khalido ai ɗaya ne ce ki cire mana.
Daddy Khalido, eh. Ah, saboda kowane da ci gaba yake so, duk wanda aka ce mishi ina cikin wani yanayi ko nayi wani abu na ba daidai ba, biyun nan za su yi bakin ƙoƙarin su akan su dawo da ni hanya. So I love them. Ina jin.
To shikenan, tsakanin Ali Nuhu da Adam A Zango.
An dai dawo gida kenan.
Eh.
To ai ka san ita shinkafa dai, rice and beans, kamar tafi daɗi. Ko?
A amma kuma in aka ci shinkafa da miyan ma tana daɗi.
Ni kaga, to my own opinion shine dole sai na ɗan haɗa da wake.
Eh, to amma ai waken ma shi kaɗai ana cin shi.
Eh, amma ni ba zan iya ci ba sai na haɗa biyu.
Tsakanin Ali Nuhu da Adam A Zango. Zaɓi mutum ɗaya.
Duka mutane na ne. Adamu, Yallaɓai, to kai ya za ka yi ka cire baba, za ka cire ɗiya cikin baba? Kawai dai shi yasa na ce maka ita fa rice in aka haɗa da wake ta fi daɗi.
Eh.
To kuma sai ka tambaye ni Yallaɓai ko ya, dukansu kowane position ɗinsu daban. Kamar Yallaɓai, shi Yallaɓai uba ne, kuma duk duniya ba wanda zai ƙi babansa.
To shikenan.
Ko ma me yake. Ka gane?
Mu je ɓangaren mata. Aisha Najamu. Momee Gombe.
Duka mutane na ne ai. Abdul Gaya International Limited.
Aisha Najamu. Momee Gombe.
Mutane na ne.
Zaɓi mu ɗaya daga ciki.
Kowane ina da kyakkyawar alaƙa da shi.
A'a.
Ni ina son ka gane wani abu ne.
Eh.
Ka gane?
Eh.
So
Zaɓi ɗaya.
Ɗaya zan zaɓa?
Eh.
Kaga dai na jamta wace, Momee Gombe ba ta wace.
Eh, to zaɓi ɗaya a cikin su.
Dan ba zan manta ba. An taɓa yin Momee Gombe interview. Irin like wace ce ta burge ta ne ko menene aka tambaye ta? Ta ce Bilkisu Shehu. Kuma dama can na san tana ƙaunata tunda da san Momee Gombe, to ina son ta, mutuniya ta ce na jamuwa.
Yanzu dai kin zaɓi Momi.
Dukkan su na ce maka nawa ne.
Eh, to zaɓi ɗaya.
Dukkan su nawa ne. Kana ji na? Kusan in ce maka a cikin matan fim yanzu, a cikin su na jamun da Momi da sauransu mabiyansu, like irin su kaɗai zan ce maka a set ɗinsu na sani da nake da good rapport da su. Ka gane?
Mhm.
Na jamu.
Kin zaɓi Najamu?
Mm.
Fine. Faɗa min halin Najamu guda uku.
Wasa ya mana jamu.
Kamar tana da ɗan taɓa.
Eh, zan kira ki, zan kira ki, sai ta kashe waya. Ɗaya ki da ku? Wallahi Bishewa, ban ƙara kiran ki.
Ba kya ɗauka ne?
Hello bestie, yanzu da ni zan kira Bishewa ta ɗaukar min waya, sai kira ta nake. Wallahi sai na rama. Eh, ta kira ni ɗazu, ni ma ban ɗauka ba. Ramawa ne sai ta kashi. Na san ta bata da fushi, ka gane?
Amma tana da hayaniya.
son mutane.
Tana da hayaniya da kasan tsohon aku.
Da haya gaga. Ok, saura tambaya zaɓi na ƙarshe. Tsakanin Mai Shadda da Alhaji Sheshe.
Sheshe duniya. Ka san yake sa in nuna maka Abdul Gaya?
Eh.
Kana ji?
Eh.
Su da ka gani, Mai Shadda, Alhaji Sheshe, duk producers ne.
Eh.
Kuma ni ban da problem da producers ina. Kuma ina alfahari da su.
Duk dai wanda na kawo miki kike zaɓa.
A'a, ka gane cewa mana baka ga kafa ma guda biyu Allah ya yi ma mutum ba? Hannu ma guda biyu.
Amma akwai wanda ake gaba
To kai yanzu in ka isa kai tafiya da kafa ɗaya, ka aje kafar ka ɗaya, hannun ka ɗaya, kai tafiya da ɗaya.
Dole za ka tafi da tsalle mana.
Ba wani tsalle.
To jama'a, kina ko kina tambaya?
Ina da tambaya.
To jama'a, tsaya mana to.
International Limited.
Ci gaba da kallon Abdul Gaya TV daga bakinka show, kuma yi tambaye ki.
Yan kallo, kun gane ya tsorata ko? To da me kake yi?
Yi tambayi.
Ni ban kai ga tambayar ka ba, Abdul Gaya, amma Kamar
Yi tambaye ki. Yanda kika yi yanayin amsar da kika ban ka yanda kika tun kafin fara interview kika.
Wane ne Abdul Gaya? Ina son ka gaya ma 'yan kallo wane ne Abdul Gaya.
Ai sun daɗe da sanin Abdul Gaya. Kaman wane ne?
Wannan personal question ɗina ne ni ke tambaya.
To, ni sunana Abdullahi, as full name ina suna Abdullahi Sharif Gaya. An haife ni a unguwar Ƙofar Mata, na yi primary school ina a Ƙofar Mata, na junior secondary school a Gaya, na zo na yi secondary school ɗina a senior secondary school ɗina a cikin Kundila, sannan na yi diploma management. Sannan na zo na ɗan faɗo kuma muka ci gaba da karatu haka.
Menene ya ja ra'ayinka ka ɗauki wannan interview ɗin cewa wata hanya ce da za ta ɓulle da kai?
So, tun ina yaro, ko kuma in ce tun muna yara, za ki gani a ce ga gidajen jaridu, za ki ga kullum har ka ga kakanninmu, za ka ga kullum suna jin rediyo.
Sosai.
Abu kullum sabo yake zuwa. Kamar yanzu da nake interview Yawwa, ina interview da ke, gobe za a gani da wannan, jibi za a gani da, to abu ne wanda bai tsufa, sai dai ka tsufa ka bar shi.
Kamar dai in ce shine dream ɗinka.
To shi yasa na ce bari ne abin da na san zai taimaka min.
Yanzu kana ganin ita wannan hanyar da ka bi za ta ɓulle da
Za ta ɓulle mun, ina ganin ta har ƙarshen rayuwata zan iya riƙe ta.
Masha Allah, na gamsu da wannan bayanin naka, kuma haka ne, 'yan kallo kuna ji. Abdul Gaya.
Na.
Abdul Gaya.
Na.
Ina so ka gaya wa 'yan kallo wace ce budurwarka ta farko a industry da kuma ta biyu.
Budurwata ta farko a industry da budurwata ta biyu. Bayo suna nan, tana nan mana, suna ne ai ba zan iya kama ba because mun yi agreement da ta police station. Kan na sake in saka sunanta.
'Yan kallo kuna jin shi ko? Ba ka isa ba.
Shine ai.
Gaya min.
Zan kan na saka sunanta. So shi yasa baran, amma mun tana nan.
Kakka damu. To ba ta da wani nickname?
Nickname?
Mm.
Eh to. Ni dai abin da
Ni ban san me yasa kake tsoron gaya wa 'yan kallo.
Me yasa? Ai saboda ba ai za ta gane cewa na ambaci irin nickname ɗinta.
Ah.
Eh, suna kiranta dai 'yar babanta.
Kun ji fa. Kusan ita kwana ba sai a mota ba ko? Ina jin ka, Abdul Gaya, ban gamsu da bayanin ka.
Haka ne, sunanta 'yar babanta.
Shin yanzu Abdul Gaya, kana soyayya ko baka soyayya?
A ikon ki gani san talailan saurayi ki ce ba na soyayya, ko ban samu wacce nake so ba, ai ba so wacce take so na ba. Ina soyayya ma.
Faɗi man budurwarka ɗaya a industry. Currently ake magana, yanzu yanzu.
Budurwata?
Currently.
Wanda budurwa industry.
Abdul Gaya, ban san in gaya wa 'yan kallo ne, ka faɗa da bakin.
Na ce miki ban da budurwa industry.
Kuma gari 'yan kallo.
An ba ki gani.
Faɗi.
Ba ni da budurwa industry. Budurwata tana nan.
Kun ji na tambaye shi.
Tana
Wace ce budurwarsa currently yanzu a 'yan fim? Yana ta mun kwana. I hope kun gane me yake cewa. Ina jin ka, Abdul Gaya.
Tana nan, mutuniyar kirki, mai kirki, mai hankali, wacce take yi min addu'a.
Abdul Gaya, wace ce budurwarka presently a Kano? Kana da budurwa ko baka da ita a Kano?
Zan faɗa miki sunanta.
Kana da ita ko baka da ita a Kano?
Ban da budurwa a Kano.
Yanzu haka? To amma dai ka san Daga ni har 'yan kallon ai sun san cewa ba gaskiya ka faɗa ba ko?
To ba su yadda ba dai, ni dai ban da budurwa a Kano, wacce nake soyayya da ita tana da sunan.
Abdul Gaya, ba na son in buɗe baki ne magana ka dai zan gaya wa 'yan kallo, amma na fi son ka faɗa da bakin
Kin daɗe baki faɗa 'yan kallon ba. Ana jin tsoron kake faɗa ne?
To kai me yasa baka iya faɗa?
So ai gaya miki ne ban da ita ne, ni budurwar da nake soyayya da ita tana nan.
Duk wanda ke tare da Abdul Gaya, abokin shi ko da a social media ne da fans ɗin shi, sun san cewa Abdul yana soyayya.
Gaya Eh mana.
Currently.
Kwanan nan ma ba ku ga na ɗan fara yin wasu bidiyo irin na alamun soyayya soyayya ba? Ai na yi ma, ban ce miki ba na yi ba.
Ok, to shikenan. Akwai wani sabon waƙa da ka saki.
Na saki kuma?
Akwai wani sabon video waƙa da ka saki.
Na saki?
Eh, sabon video da kai da wata jaruma, kai da wata jaruma ce a
Wannan ƙawar taki Mumi. Ya Mumi.
Ok, kai da Momee Gombe ne?
Mm.
Kun ji 'yan kallo. Na ga bidiyon yayi kyau, to Allah ya ba da sa'a.
Amin. Ke ma kin ce da mai waƙa ko?
Kwanan nan.
Allah ya kai mu.
To kun ji 'yan kallo, to amma da shi kenan. Ba na son ina ba su sata ansa. 'Yan kallo, kun ji fa Abdul Gaya. Juya masa baya.
Ki tambaye ni ba kamar yanzu ki tambaye ni ki ce nawa ne a account ɗinka. Ai kamar ki ce ai tsiraici ne. To kira sunanta, kowanne kare da doki ya ji sunanta.
Kawai dai ni abin da ya tunani ba wani capacity da take da shi a wajen Ita soyayyan gaskiya ba.
Tana da capacity.
Na san ka. Kai ma ai za a ce maka ɗan fim.
Dan fim ne mana, tunda na yi fim ma na ma Wani abu da ma baki sani ba, kafin na fara social media, banda dan normal account a ce a kana da account a Facebook ko Instagram, kafin dai a san ka social media sai da aka fara samun kyamara.
Fim ne kai. Eh, ka yi fim.
Kawai dai abu da abin da ya zama ba a san ka shi ba za a iya yanke hukunci ba, amma ni fim na fara yi.
Eh, kamar na taɓa ganin wani fim.
Fim na fara yi, na yi fim shekara 3 baya, na yi fim wanda aka sa Arewa 24, na yi fim. Ina jin ki, tambaye ki ko shikenan.
Kai da ka zo, ka ga ai kai ɗan fim ne ko?
Mm.
To ka zo yin fim kuma kawai sai na ga yanzu ka koma kan shooting ɗin bidiyon waƙa. Shin me ya ja ra'ayinka? Ka san kowace waƙa da message ɗin da take ba da da kuma dalili, dole akwai wani reason da ya sa kai waƙan, kuma da ka tashi ka cire Momee Gombe kuka yi bidiyon tare da ita, shi ma wani reason.
Na ji daɗin tambayar.
Ka san kowa akwai wanda yake burge shi.
So na farko, kafin ma a zo magana cire Momee Gombe, in aka ce maka kai jarumi ne, za ka iya fitowa yin role ɗin mahaukaci, za ka iya fitowa a mai hankali, za ka iya fitowa a likita, za ka iya fitowa a ɗan sanda, kuma za ka iya fitowa a ɓarawo.
Sosai.
To shi fim aka ce ka zama standard jarumi. Akwai wa'inda in suna fim za ki gansu ba za su yi acting ɗin waƙa ba, because kamar ba za su yi ba.
Baka da wani option.
Ina ji a da na san kin san mai shinku da ga ko ya an sa mai waƙa ba zai rawa ba, saboda kuma bai santa kawai, dole ce take so. To duk sanda aka ce ka zama jarumi, duk sanda aka ce maka ga abu za ka yi, to ka je ka yi. Sannan waƙa da ke cewa na sake ta ba waƙa ta bace ba, waƙar Momi ce, ba ni waƙa ta bace ba, ita ce.
To waƙa ta
waƙa ta ce, kira na ta yi, ta ce za ta yi aiki da ni, ta faɗa date ɗinta.
A matsayinka na jarumi ta kira ka ta ce za ta yi aiki da kai ko there is something else.
A matsayinta na jarumi saboda ai ba ni kaɗai bane ba. Da ba ni kaɗai bane ba, akwai Adam A Zango a ciki, akwai KB International, akwai Abdul Gaya.
Abin da shi yasa na Duk a cikin the same video?
Duk a cikin bidiyon ne.
Bidiyon wannan ƙwallon waƙar shi ne duk akwai su ko separate wata waƙa ce?
Duka a haɗe akwai su. Ai mai biki han kanki da yake gulma ce take kanki, iya wurin kika kai, amma ba waƙar ba ni kaɗai ba ce ba.
Ni gaskiya 'yan kallo wallahi shi kaɗai na gani. To na ga dai Momee Gombe tana da rapport da mutanen nan.
wacce
Ka wasu irin ga su nan dai irin friends ɗinku.
Eh, sai ta ɗauko ni.
Kuma kawai sai na ga ka zo.
Yanzu ma akwai wata waƙa da muka yi baki sake ta ba ma.
An saka ka a ciki kuma tare da jarumai, ka ce akwai Adamu Zango.
Ai.
Kun ji 'yan kallo.
Akwai KB International.
Akwai KB International. Sai kai ne na cikon na uku?
Na cikon na uku ma. Ke zuwa da ake aiki ki kira ni, akwai wanda ya fi ni kusanci da ke, wanda duk wani sirrin ki ɗaɗɗaya ne bai sani ba, sai kuma ki ga maybe ba wurin shi bane ba, guri na ne, sai a sani.
Ai sai na ga a waƙa kamar kai aka yi introduce.
Eh mana, ai ni ne sabon jarumi, su ai sun daɗe a harkar.
Shi kenan, 'yan kallo ba zai gaya muku gaskiya ba.
Featuring ɗina aka yi. Kin ga kamar yanzu kin ga ake shi tsohuwar jaruma ce, yanzu kika zo kika ɗan sani kika rakaɓa ni, kin ga ai za a gani.
Ba irin wannan ba invitation ɗin na ko?
Irin shi za a gani ai kika raɓa ni.
Sosai.
Da haka da Allah in kin samu waƙa mai zafi. Wallahi.
Yan kallo. Wallahi yana ta muku kwana.
Ina selling.
I hope kun gane me nake nufi.
Kin gama tambayar ki?
Abdul Gaya, ka gaya min wani abinci ka fi so ka ci.
Na? Ina son shinkafa da wake da kifi da salak, sannan.
Sannan ina son alala. Sannan ina son sakwara.
Kin ji fake.
Eh, kin ji kai matata da zan aura. In dai kin san kin yi irin wayannan
A'a. Kafin a zo nan kina ji.
Eh to, budurwata da nake soyayya da ke, saboda ai ina zuwa gidansu wata ran irin kamar ran Friday a dan mana girki da abokanan su Baba Sadiq su kawuwa.
To, kin ji.
To ina son wannan girkin.
To amma me yasa da ka zo gidana ka ci girki kake ce min ka fi son girki na da na kowa?
Gidanki ko gidanku?
Gidanmu. Da ka zo gidanmu.
Da na zo gidanku.
Eh, inda ka same ni gidana.
To ai ranar ma ba ke kika yi girkin ba ne. Yan gidanku ne.
A'a, duk wanda ya sani ya san cewa na iya girki. Ni ne girki a gidanmu saboda sai da na gaya maka na ce Abdul gai ni ne girkin nan.
Yabon kai.
Ka ce kai ka daɗe baka ci girki mai daɗin nawa ba.
Ƙarya nake miki to. Na ci ranar ma.
Emeka, sorry o.
Yanzu na faɗa miki ƙarya nake.
Kwana kwana.